ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imam Bukhari har yanzu muna cikin babi al-istizan, babin da yake koya mana kyawawan halaye wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Ina daga cikin ladduba a cikin gaisuwa musafaha, ka hannu a gaida mutum dan wanka da ya kai da talakansa, shi nuna cewa in kun gaisa za ku yi musafaha da hannu, shi dai inda an wani cuta ko wani abu sababi. To shine babu Buhari ya ce babu almunu a gaisa a yi musafaha. Au hadisan wanda shi sararin akan musafaha ba, amma ya kawo manzala sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa manzala ya musafaha da sahabainsa. Shine ya kawo hadisin wanda kafin ya kawo shi, amma ya kawo shi a nan mu'allaka, hadisin Abu Dhar, kuma zai kawo shi hadisi kuma yana nan gaba zai kawo shi daban, amma wannan hadisin babin da wuce ya ambato shi. Ya ce kala Ibn Mas'ud, Abdullahi Mas'ud yake cewa a cikin babu sala an koro wannan hadisin sanadin da matininsa, amma nan ya kawo mu'allaka, ma'anan bai koro sanadin ba. وقال ابن مسعود علمني نبي صلى الله عليه وسلم تشهدا وكفي بين كفيه. Wannan shine shahid. Ya ce Abdullahi Mas'ud ya ce allamani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya koya mun tashahudi a cikin yayin da yake koya mun wa kaffi baina kaffaihi, an nuna nusa, ma'anan mun kamar mun gaisa ne, yana riƙe an nuna yana koya mu. Wa kaffi an nusa ya an nuna baina kaffaihi, ina cikin annunsa, kama an nuna kamar muna gaisawa, ya rungumi an nuna ina koya mun tashahudi. Ku ji karim akhlaq na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ne wanda sahabai yayin da Abdullahi ibn Mas'ud zai hau, ya hau ice, ana ga mutum ne wada ne, ba shi da ƙarfin jiki, ba shi da jiki mai girma. Dama kiwo Abdullahi ibn Mas'ud ke yi a birnin Makka ake dan ba shi wani abu. Sahabai ba su ɗauki tun ba ne har ya kai wata na ya hau ice ana masa dariya. Amma shi ke fada cewa yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya mata tashahhud ya liƙe annunsa suna gaisawa. Wannan yake nuna mana makarim akhlaq. Ko da sahabai akwai wanda suke da girma a cikinsu, to akwai ƙananan sahabai wanda manzo Allah mu'amalan su yake masu mu'amala kamar kowa, ina mutunta su. Wannan halayen ake so a koya, ko da masai masai ne, ba za a hada Sayyidina Bakar da Abdullahi bin Mas'ud ba, ko a hada Umar da Usman da Ali ba. Amma kuma shi Abdullahi ibn Mas'ud matsayinsa wajen manzo Allah bakar masai ba ne, shi takarmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aswakinsa annansa yake.
Kuma ya haddace Kur'ani, kuma manzan Allah ya ishara ce wanda yake sai haddace Kur'ani kamar yadda aka sauka da shi ya koya a wajen Abdullahi bin Mas'ud. To duk irin waɗannan halaye ake koya mana domin mu ma mu koya cewa an ka da dan wanka ko koma baya da kai yake a girma ko yi musafa ba reni ba ne. Amma abin da ake so zamana akwai mutunci yayin gaisuwan, akwai girmamawa. Ba dan yaro karmana ya zo ta girgiza hannunka ko ya mika mai na abin nan, ya kama akwai tafawuta, akwai girma. She ce wa kala Ka'ab ibn Malik, Ka'ab ibn Malik ya ce, hadisi ne mai tsawo, ina can a wajen gazwat Tabuk. Shi kun san Ka'ab ibn Malik yayin da aka hana su sakat, yayin da sun ki zuwa gazwat Tabuk, aka share kwana 50 ba gaida su ba magana da su. To ranar da Allah ya sauko da ayan tubansu, shi ya je masallaci manzan Allah ba shi bishara, ya je shi ya da manzan Allah zaune da sahabai. To shi ke ba mu wannan labarin, an takaita a jisin ne. Ibn Malik ya ce dakhaltu masjida, bayan gama sallah asuba na shigo masallaci, fa izan bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, izan shi na ga manzan Allah zaune. Fa kama ilayya Talhatu ibn Ubaidillah. Ashe lokacin Allah ya sauko da Qur'ani ya karɓi tubanmu, ya sauko da ayoyi ya karɓi tubanmu. Muna shiga shi na gan Talha ibn Ubaidillah ya tashi, ya yuharwilu atta safahani wa hanna'ani, ina sassarfa har ya rungume ni, shi yan musafaha, shi na murnan ayan da aka sauko mu, an karɓi tubanmu. Na fatan gane. Shi Ka'ab ga halin da yake ciki, an kai kwana 50 baya gaida su, sahabai ba sa gaida shi, matansa ma an hana su kusa da shi saboda ukuban kin zuwa yaƙin Tabuk da yake zuwa ba gairi ba dalila daga ciki kuma manyan sahabai ga munafikai kuma sun kawo uzuri na kariya. To Allah ya tona shirinsu. To amma su da suka fara gaskiya shine Allah ya gya kunnensu. Shi aka gaya masa cewa ai aya ta sauka da dare, manzo Allah ya gaya sahabai bayan sallah asuba. Ya farin ciki ya same shi, ya je ya samu manzo Allah. To yana gaya mana lokacin da ya shiga masallacin za a ba shi bisharan kenan, kuma ana ba sa wannan bisharan ina da babban gona a Madina, shi ya ce ya ba Allah, saboda Allah ya karɓi tubansa, shi kuma duk wannan gonan ya ba Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Don farin ciki Allah ya karɓi tubansa. To amma hal shahid ya ce dakhaltul masjid fa iza bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana zaune, an gama wannan kenan, ina tare da su, a cikin su akwai Talha. Fa kama ilayya Talha bin Abdullah, shi Talha ya tashi, shi ya zo a ilayya, shi ya kama ya zo guna, har ina sassarfa ina tafiya da wuri, hatta sa fahani, shine mahal shahid, shi ya mika mun an muka gaisa, wa hanna'ani, shi ya murna cewa Allah barkanka, Allah Ubangiji karɓa barkanka, hanna'ani kenan, ya mun barka da rabo da Allah Ubangiji ya karɓa tubanmu. To wannan hadisi yana da hukumce-hukumce da yawa. Kaga wannan ya nuna cewa dan wanka ya yi tafiya ko na abu ya same shi na farin ciki, zaka iya tashi ka rungume su ku gaisa, ba laifi ba ne. Domin Talha ya tashi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe ya tuhu da shi Ka'ab bin Malik da farin ciki, kuma ya nuna ya yi musafaha da shi. To wannan ya nuna kenan dan wankan ya zo daga tafiya ko ya shigo maku, ba laifi a tashi a ce sande zuwa a karɓe shi aje a yi musafaha da shi, bisa dalili akan wannan hadisin. Na fatan gane. To haka ake so musulmi yi musharaka da farin ciki ya samu dan wansa, ya nuna farin cikinsa. Kagan sahabi da Talha da ya gan dan wansa Allah ya karɓi tubansa, ya nuna murnansa kuma ya masa tahni'a. To wannan shine musulunci. Amma duk mutum da yake farin ciki don dan wansa ya shiga cikin bala'i Ko danwansa ya cike wani hali, to wannan shi ma ba zai kare lafiya a duniya ba. Saboda Allah ya aiki manzo Allah sallallahu alaihi ya tura annabawa akan jin kai a bani Adam. To biyan kana ganin to biya hasa da ya ka kullum kana jin haushi mutane ko kana bakin ciki mutane ko kana ganin dan wanka ya samu amma kai baka jin daɗi, to ka nuna ka san cewa na halayen ba halayen musulunci ba ne, ka yi ƙoƙari ka gyara. Wannan kuma fitra ce bani Adam ko yana da shi, shi wanda ya danne. To muna fata Allah Ubangiji sa mu dace, Allah ya kare mu. Yake cewa haddasana Amr ibn Asim, haddasa Hammam ibn Yahya kenan a nan, an Katada ibn Di'ama, an sai mun yi wannan. Qala qultu li Anas, Katada ya ce na ce da Anas, akan musafa fi ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa, shin sun san menene musafaha, suna aikata shi? Kala shi ya ce na'am, eh, sahabai aikin su na musafaha. Na fatan gane, domin shi Katada ina sai gan cewa ko da an sai musafaha a cikin kasan Larabawa, shin sahabai sun tabbaka wannan musafahan annu a cikin sahabai lokacin manzo Allah, sun tabbaka waɗannan abubuwa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana na da rai? To shine Anas ya ce ai musafaha an yi shi a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bugu da kari ma abin da muka wuce na Ka'ab ibn Malik a masallaci a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi musafaha. Wannan ya nuna cewa lokacin sahabbai suna yi. Abdullahi ibn Mas'ud kuma hadisi ya nuna cewa manzo Allah yana koya masa tashahudi alhal annayensa suna annu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi saɓani shin musafaha asalinsa daga ina ne. Hadisi Hamad daga Humaid ina nuna cewa mutane Yaman, ahlu Yaman awwal ma ja bi musafaha, mutane Yaman su ne farko wanda suka kawo wannan gaisuwa kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Ibn Battal wanda ya yi sharha na Buhari kuma yake cewa musafaha abu ne wanda malamai ko da ba an gada na wajen Larabawa an same shi ne. To ya ce musafaha hasanatu inda amatul ulama, manya malamai sun itfaka kan cewa musafa abu ne wanda ake so. Wa kadi istahabbaha Maliku ba da karahiyatihi, da Imam Maliki ya inkarin ya yi karahinta nun musafaha, to daga baya dawo ya ce tun da hadisi ya tabbata, to shi kuma ya nuna mustahabanci na yi musafaha. Haka malantaka suka gada, abin da aka karanta, abin da ba a san shi ba, da ba ya da shi ba, in ilimi ya zo ka gane shi to ka aji ra'ayinka, tun da ba kai na annabi ba. Saboda haka duk yadda ilimin ka ya kai, ka gano abu, ka yi ijtihadin ka, daga bayan nasi ya zo karara ka gan cewa naka ra'ayin ba daidai ban, to ka aji, kar ka yi girman kai, kar ka nuna inadi, ka nuna tsayuwarka akan ra'ayinka, wannan ba jini ba ne. Shi sa almajiran Imam Malik sun ce wa kadi istahabbaha Maliku ba'da karahiyatihi, da baya son musafa Imam Maliku, daga baya ya sokace kuma ya gan hadisai kamar irin hadisin Ka'ab bin Malik ya nuna cewa musafaha sunna ce. Wakala Nawawi, Imam Nawawi ya ce al-musafaha sunnatu majma alaiha inda talaqi. Ya ce Imam Nawawi ya ce sunnan yin musafaha ya tabbata wajen majma alaiha, malamai sun hada kai suna gan cewa shi yin musafaha yayin da aka hadu wajen gaisuwa muttafaka alaihin akan malamai. Wa yustasna min umum al-amr bi musafahati al-mar'ati al-ajnabi wal amrad al-hasan. Ya ce an yi wannan ne amma koma baya da mata, matan da ba iyalinka ba, kuma mace da ba iyalinka ba ko ba ajnabinka ba, ba dalilin zaka mika mata hannu don a yi toje a kanta. Duk musulmi aka ce in kun hadu za a yi gaisuwa, shi da ya kasance ‘ya'yanka ne ko ajnabi ko kanwanka ko wanda matan da ba muharraminka ba ne, yi muharraminka ne ‘ya'yanka ko matanka ko kanninka zaka iya musafaha da su. Amma matan da za a iya aure su ko matan wansu ba dalilin da zaka yi musafaha da su domin an waye.
Shi irin da halin da ake ciki, ka je kasan Turai, la'alla kai minista ne ko wani abu, kana zuwa su ba san wannan abun ba. Kana zuwa shiga gan ministan da yake zai tare ka airport, mace ce ta mika ma hannu farko, kuma suna gan cewa ba ka karɓa za a raina ka, za a ce kai ka baka waye ba, kuma abin da ka je ba za a yi ba. To kafin ka yi wannan, ka rubuta masu takarda cewa ga ajininmu ya koya mana cewa musafaha ba daidai ba ne. Wannan zaka iya wannan, amma baka rubuta masu ba, sun je farko, lalla ita ce minista wanda ka je gunta, ita kuma ta zo ta tare kai airport, ya mika hannu, in ka mai da hannun baya shi ya nuna cewa ka wulaƙanta a gaban jama'a, shi yan jaridu sata a gaba. To wannan in ka yi ne domin mafita, ka nemi gafara Allah, kuma ka nuna cewa, ka nuna mata cewa ba za ka sake ba, to la Allah zai saurari ka, saboda Allah baya son wulakanci ko da arne ne. To nafsi wannan lokacin kuma kara dawama yi abun da baka da dalili a kai shari'a. Ina fata an gane. Yake cewa kuma an hana yin musafa da yara wanda Allah ya ba su kyawawan siffa, saboda mafi yawa masu neman maza suna musafa yara kanana wanda suke da kyau sura. To ana hana su min babu sadi zariya, amma ba kowa ba ne. Wani namiji kuma musafa da shi zama wani tashi hankali, shi dai wanda Allah ya gyarbe shi da neman maza, to ana hana shi musafa da yara. Yake cewa haddasana Yahya ibn Suleiman kala haddasani Ibn Wahab. Ibn Wahab shine Abdullahi ibn Wahab, babban almajiri Imam na Maliku, wanda kuma Allah ya ba shi fiki ƙwarai kuwa. Yana daga cikin almajiran da Imam Maliki ke ji da su, wanda a gaskiya Allah ya ba shi ilimi, yakan ja da malamin sama wasu masail na ilmiya. Shi kuma ya ce kara akhbarani Haiwat ibn Shuraih. Wannan Haiwat ibn Shuraih ne wanda Imam Ibn Wahab yake ruwaito a gare shi. Shi kuma ya ce kal haddasani Abu Aqil, ba san Abu Aqil ba, sunanta Zuhratun ibn Ma'bad. Shi kuma ya ce samitu jaddahu, ya ce na ji babana, ba san babansa ba, shine Abdullahi ibn Hisham. Kala ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, muna tare da manzon Allah, wa huwa akhidhu bi yadi Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Alhalin manzon Allah ya riƙe annu Sayyidina Umar, ina ga ina zance da shi ana tafiya. Wannan Buhari ya kawo shi na wajen musafa, ya ce yayin gaisuwa ne kenan, ana gan bayan gaisa shi manzon Allah ya riƙe annu Umar ana tattaunawa. Wannan shine mahal shahid da Buhari ya kawo. Shi Buhari abin da ya sani yake kawowa. Kagan wancan a wajen tashahudi ya kawo hadisi Abdullahi bin Mas'ud, cewa Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzo Allah yana koya masa tashahudi alhali annayensa suna annayensa. Kaga yana shi Buhari ya nuna cewa wa yayin musafa, inda ba musafa ba abin da zai kawo mika annu da annu. Musafa shi ya nuna wannan abubuwa. Ina fata an gane. Ya fi irin wannan rayuwan ne kowane kasa da rayuwansa. Wajen Larabawa ba illa ba ce yaro hannunsa yana hannun babba, ko a mika masa a gaisa tattauna. To wurarenmu ana abubuwa wanda aka yi wuce gona da iri. Wannan kuma shi an soko, saboda ba wanda ke da girma kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk duniya, ba halshe shi ba. Kar ka doki al'adan kai zai ci karo da abin da aka koya mana. Wannan shine yanda wani a gidan rajiyo wani yana tambaya na ya fi so uku ke ne ke masawa. Ba wani abu ne, wasu masu munan akida sun san yan wanmu kaman yan gargajiya da sauransu. Yayin da muke waɗannan abu sha a so ko manganan da zai tadda fitina, a nuna cewa ku yan izala ne, kuna ba ku ladabi ba komai. Shi da ba shi da ladabi har ike taba sahabai, baya gan wannan zancen ladabi ne. Shi yana magana kan shirkinka da babanka da menene. Babu shakka matsayin sahabai sun fi ƙarfin danginka wanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne aula mutunta su. Duk so Wata nau'i gaisuwa ne, so nawa ne shirkinka zai zo maka durkuso kuma ya tashi zage ka? Wace irin gaisuwa ne? So nawa ne ake gan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa shi na Ali ina gaida shi, kuma in dai wajen matsayi ne farko ko na gida ne, manzo Allah shi ya riƙe shi na Ali saboda kaninsa da ya kusa ya haife shi da yake nan. Manzo Allah ya haife shi na Ali a shekaru da yake, kuma ya aura masa, kuma kanwansa ne, kuma shi kaninsa ne na dangi kut, shi ya tarbiyanta da shi. To ya yake gai da shi? Ban da wannan manzala annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Duk irin waɗannan a kalle wannan kuma duba inda suke yi. Saboda haka in ana so inda shara bai ce komai ba zancen gaisuwa, shi mu abin da muka gani dama. Amma tun da gaisuwa ga inda aka yi, to shi a san yadda za a biyo wannan hanya. Amma nafsu wannan lokaci kuma kar ka bari yaran ka saka ka ba su da ladabi a wajen mutunta manya. Wasu yaran ba koya masu ladabi yadda sun hadde manya yadda za su yi. Wannan kuma kuskure ne wannan. Amma bayan wannan ana nisa juna kenan, amma ana kusa shi ai musafaha. Gaisuwa na girmamawa ana wucewa daban da na kusa da kai, ka bambanta wannan. Ai ko cikin musulunci ba na kusa da kai akwai ishara, salamu alaikum zai zo. Wanda mutum dan wanka yana nisa ka nuna ishara kana gaida shi, abin daban ne. Ko kuwa mutum yana da girma kana a masa jinjina baya kusa da kai, ba laifi ba ne. Amma kuna kusa ake magana. Na fata an gane. Bayan ai salamu alaikum. A ce babu al'akhdh bi yadaini, kuma gaisuwa da annu biyu, annu biyu haka a yi gaisuwa. Kage musafa akwai dai kuma a hada da annu biyu, da ya halatta. Shine ke bayanin akhdh bi yadain. Wannan hadisin yake cewa wasafaha Hammad ibn Zaid ibn Mubarak bi yadaihi. Shi Abdullahi ibn Mubarak al-Marwazi ɗaya daga cikin manyan-manyan malamai ne na ajini, kuma hafizi ne a cikin musulunci, kuma ya yi karatu wajen Abu Hanifa da Sufyanu Thauri. Ya yi karatu daga gaske, kuma mutum ne, babban mutum ne, ga ilimi, ga jihadi, ga kyauta, ga tarbiyya. Abdullahi ibn Mubarak shi sa malamai sun wallafa tarjamansa mustaqillan, irin baiwan da Allah ya bashi. To Hamad bin Zaid kuma kun san kowa shi babban malami ne, babban malami ne na Imam Bukhari da Imam Muslim da sauran manyan malamai. Su waɗannan bayan Allah aikin su ake Buhari ke so ya nuna mana cewa ga su ma suna musafaha da annu guda biyu. Dalili kuwa shi Ismail ibn Ibrahim, Abu Ismail, shi ke cewa na gan Hamad bin Zaid a Makka, wa ja'ahu ibn Mubarak, shi Abdullahi ibn Mubarak ya zo masa ziyara, fasafahu bikiltai yadaihi, shi na gan ya musafa da annunsa guda biyu, annun guda biyu suke musafa don girmama juna. Wannan shi sa Buhari ya kawo aiki na magabata na ƙwarai. To shi ne koro su a nan tawa ga yanda yake. To zai duko a jisi kuma ya kawo irin wannan gani. Kuda jisin ba karara ba ne, ina nuna wannan. Ya ce haddasana Abu Nu'aym, Abu Nu'aym shi ne Fadl ibn Dakin, haddasana Saif ko Asaif ko ba haka, ibn Abi Sulaim, Saif ibn Abi Sulaim, na fata ana cewa ibn Suleiman, na fata al-Mahzumi, a Mahzumi maula ibn Mahzum, ba cikinsu ba, shi maula ne. Shi Abu Saif ya ko Saif ana kewa ibn Abi Sulaim ko ibn Abi Suleiman al-Mahzumi maula Bani Makhzum, na fatan gane. Shi ce samitu Mujahidan, kun san Mujahid ba su ɗaya su biyu muka fassara shi ba. Yake cewa hadasani Abdullahi ibn Sahbarata Abu Ma'amar. Ya ce ibn Sakhbarata Abu Ma'amar shine ya zantar masa cewa Abdullahi ibn Sakhbarata Abu Ma'amar kala ya ce samitu Ibn Mas'ud ya kul, na ji Ibn Mas'ud ya ce wata hanya daban, wancan hadisin da ya kauro maka mu'allaka can, Shine duk ko hadisin baki ɗayansa yake koro maka yanzu. Ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya koya wa kaffi baina kaffaihi tashahudan, ina alhali na koya mana annuna guda biyu suna annunsa yayin da yake koya min tashahudi. Kama yu'allimuni suratu min alqur'ani, ina koya mana tashahudi kamar yadda yake koya mana aya a cikin Qur'ani ko sura a cikin Qur'ani. Wannan yana nuna muhimmanci mutum yi ƙoƙari ya gane tashahudin da ya zo a wajen manzon Allah. Tashahudi kashi uku da suka zo sun tabbata. Shi tashahudi yanzu na Abdullahi ibn Mas'ud domin mutum ya riƙe shi. Akwai tashahudi mawkufi wanda muke karanta shi, wanda aka rawaito shi wajen shi na Umar mawkufi, yayin da ya karanta shi a mimbar, shine atahiyatu lillah, zakiyatu lillah, tayyibatu salawatu lillah namu wanda muka rawaito a Imam Maliki a Muwatta. Kuma mutum ya riƙe wannan tashahudin kuma na Abdullahi ibn Mas'ud. Kuma akwai tashahudi ahar wanda Shehu Albani ya koro su daban-daban a cikin Sifat Sala. Ya kamata mumini ya kiyaye duk nau'in tashahudin, ya yi wannan gobe karanta wannan jibi kara ya shammala su baki ɗaya. Na fatan gane, don mafi yawa malamai suna ganin na wancan mawkufi ne, to amma yana da hukunci rafin, shine wanda muke karanta tahiyyatu lillah, zakiyatu lillah. To Abdullahi Mas'ud yake cewa nuna muhimmanci manzo Allah koya masu tashahudi ne kamar yadda yake koya masu karatun Qur'ani, domin tashahudi a cikin sallah ya nuna muhimmancin yin tashahudi a cikin sallah kenan. To mafi yawa muna sakaici, mata ba a koya masu ma'ana me ake nufi tashahudin. Yara haddace suke kama waƙa, ba san me ake cewa. Shi ga mutum ma ya kusa mutuwa, ya kai shekara 70 yana sallah bai san ma'anan tashahudin ba. Shi kuma Allah na bota masa na da abin da kake gaya masa, da abubuwan da yake zuciyanka gaya masa, da girman da kake ga a zuciyanka. Yayin da kake pronounce kana lafazin abu baka san me kake cewa ba, ai ba za gan girman abun ba. Ya kamata mumini isani waɗannan kalmomi, ya kamata ya karanta su. Ya ce ga yanda yake ce: attahiyatu lillah wa salawatu tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ba ala ibadallahi ba, wa ala ibadillah, saboda akwai harfi jari ya shiga ciki, wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kalmar shahada na zaka karanta ya zama wannan jumla ne: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa huwa baina zaharainina, lokacin da yake koya mana wannan ina raye a tsakanin manzon Allah kenan. Falamma kubida, yayin da Allah ya karɓi kayansa, kulna assalamu yani ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun zo tashahudi mun ce assalamu ala nabi, mu karanta aji assalamu alaika ayyuhan nabi. Yayin da ya bar duniya, assalamu alaika ala nabi, shi mu kira ayyuhan na mu ciro shi, ce assalamu alaika ala nabi. Na fatan gane, ala nabi wa rahmatullahi wa barakatu. Amma yayin da muke tare shi, assalamu alaika ayyuhan nabi, wannan ina tare da mu kenan. Saboda haka kana daman assalamu alaika ala nabi, assalamu ala nabi, assalamu ala nabi. Shi sa wannan kulna salamu ala nabi, shi ka kiro alaika ayyuha, wannan zaka ciro shi, wa tayyibatu assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, shi ka ciro wajen alaika ayyuha. Ina fata kana gane wannan abin da Abdullahi bin Mas'udi ke gaya ma lokaci suka canja haka. To amma kusan malamai duk abin da ka yi daidai ne. Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ina nan a cikin mu da baya nan, duk in ka yi tashahudi ruhinsa ana mayar masa iman da jawabi, dan ka kana tare da shi ne. Sai ga malamai ba su zurfafa akan wannan abun ba. Da kana gan shi da baka gan shi, duk in ka yi masa salati ko ka masa gaisuwa, ana mayar masa ruhinsa yanda hadisi ya tabbata. Saboda haka in ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, ba wanda ya maka inkari. Kuma in ka yi da wasu sahabbai suke assalamu alaika, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, lale. Na fata kun gane, babu ne wanda za ta yi rigima tsakani ba.
Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.